Jalal wal ikirami, Allah ka sa musulmi mu gane ka azamu babban tafarki.
Waka ta kai ga masu aikin kwanci.
Kwana-kwanan nan ne aka gano wani karatun Kur'ani wanda fitaccen mawaƙin Hausan nan wato Sani Sabulu ya gudanar da shi da yaransa. Sani Sabulu dai an gayyace shi wani wasa gidan wata amarya, inda da zuwansa ya baje kayansa na kiɗa. Nan fa uban amarya ya fito ya ce a hir ba za a yi masa kiɗa a gida ba, saboda ya gayyato masu musaffa, yanzu masu yake jira. Inda Sani Sabulu ya ce to ai shikenan, ya aje gangarsa a gefe, suka fara karatun musaffa shi da yaransa kamar haka.
عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود لا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطيتم بطيتم جبارين فاتقوا الله وأطيعون واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين. فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح لا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتتركون في ما هاهنا آمنين في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين. قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. فعقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط لا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون. قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين. قال إني لعملكم قد من القالين. رب نجني وأهلي مما يعملون. فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين.
Yaƙi noman sarki, tafiya noman sarki, kurɗa ta yaya na kwaɗa jiki saba ba dogon naki, tafiya maganin gari mai nisa. Ya zal jalal wal ikirami, Allah ka sa musulmi mu gane ka azamu ga babban tafarki. Allah ka kai na rana ga inuwa, Allah ka kai ɓatacce ga hanya.
Ban kula da mai daduro ba. Ga dauri can ban kula da mai daduro ba, dan bai hana ni jin daɗi na ba, sai masu daduro sun ka ja ni, ni ko na kama zancen halinsu. Yanzu idan ka ga fasiki ya bi hanya, ya wuce yana warin dauda, yana batutuwa a cikin shiya, ka bincike shi mai daduro ne. Mai daduro rashi ya yi ma oba, ko rashin kuɗi ko na sallah, kai amulo ne ‘yan asara, ba duniya ba ko a kiyoma, wurin zaman kana can ya ɓaci, ina ruwanmu. Mai daduro ɓatacce ga Allah, mai daduro maƙwabcin kura ne, girma yake yana kwana daji, matarsa na gida ya guje ta, ya ƙi ta baya kwana wajenta, babu zanen rufi ko na ɗauri, babu kuɗin fura ko na nono, ya zo gidan kilakai ya zauna, mace guda tana ta wahalshe shi, zaman da ba wali ba sadaki.
Allah shi gyara.
Kwanta ɗan kwanci, mai daduro ɓatacce ga Allah, mai daduro a wazo sun bushe kamar na ƙarfe. Kaga mai daduro a wazo sun bushe kamar na ƙarfe. Sannan ya kashe katifu da gwiwa kamar amali. Haɗan filon suna nan ya goge. Kwanta ɗan kwanci, haka ne je kalanga sun shaida. Mai daduro kana kayan yunwa, mai daduro kana da baƙar dauda, mai daduro kana kayan tsumma, mai daduro kana da baƙin kishi, mai daduro kana da kinin bibi, mai daduro kana da baƙar fitina kuma kana da ƙoshin baƙin rai. Ina ruwanmu. Yanzu idan ka ga karuwai sun bi hanya, duk wadda ka ga ta fita bamban, ‘yan zannuwan ta jawur sun ƙoƙe, ka bincike ta mai daduro ce. Karuwai ban hana ku yin daduro ba, kun tashi za ku yin daduronku, na so ku rinƙa zaɓen na kirki, dan ku samu atamfa ta ɗauri, in kun ganan kuna ‘yan naira. Karuwa in na gaba ta ban komi nata, to daduron ta hauka ta hishi, dan wani daduro daduro ne, ai wani ko a dashin tsiya ne. Karuwa mai daduro da kanku ke taɓe, na gane duniya ta bashe ki, ke ƙi uwarki, ke ƙi ubanki, ke ƙi gidan miji, ke ƙi dangi, ke shiga duniya ke bilayi, ke zo gidan kilakai ke zauna, mutum guda yana ta wahalshe ki, zaman da ba wali ba Ji daɗi gare ka, ko ta daɗe tana sati 3 ba ta wata guda ko gidan wa.
Ko gawa.
Abada ba ni sake auren kilaki, ni ba ni koma auren kilaki, dan na yi sau guda na ji kunya, da in bi ki aure kilaki, kwamma haƙar ƙari na su bushe, in komai kamar ɗan giginya. Kama min Allah ya zuljil mai tsananin iko. Kama min Allah ya zuljil mai tsananin iko. Yara ko buga min tambura tun da na fara zancen yan kwanci. Yaƙi noman sarki, tafiya noman sarki, kulka da ya'ya na kwanta da bai saba ba dole uwan naƙi, tafiya maganin gari mai nisa. Haruna mai kalangu na koko, Haruna mai kalangu na koko, ga ɗan garewa babba mijin nana taushe min fata. Mamman mijin a yashe da tela ga birgediyan mutanen jan gefe, ina rabo na Saudi ya koma. Da min fata sai na bi dogu. Allah ka kai na rana ga inuwa, Allah ka kai ɓatacce ga hanya, ya yo cikin gari ya baro daji, amin. Kama min Allah ya zuljil mai tsananin iko. Mai bacci kuta da shi, mai tafiya kuce ya mai da jaka don Allah, zan fara zancen yan kwanci. Mai daduro ɓatacce ga